Alaikum warahmatullah jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. A wannan bidiyo ɗin zan nuna mana ta yadda za mu yi abin nan participating a duk wani DePIN project da aka kawo mana wanda ake cewa mu yi running node. Za ku ji ana cewa ka yi running node, an yi na Grass, an yi na Nodepay, an yi na Dawn, an yi na Gradient, an yi na waye Tadio, an yi na waye Five, an yi na waye, dukkansu dai wa'innan project ɗin. So dukkansu wa'innan project ɗin idan aka kawo maka su, abu mai sauƙi shine ka nemi Mises browser ɗinka ka shiga ciki, ka je ka kunna extension ɗin shi, ka je ka yi joining, ka shiga dashboard ɗinsu, ka je ka registration da wannan site ɗin ba tare da wani ɓata lokaci ba. So abin da za ka yi kawai shine da ka shigo cikin Mises browser ɗinka, kawai abin da za ka yi yanzu, misali akwai project ɗin nan na Dawn, shi ma DePIN ne wanda ake running node. Duk sanda ka yi amfani da browser ɗinka ya kasance yana connecting, zai riƙa earning ma points, points ɗin da za a tara su a converting ɗinsu lokacin da aka zo mainnet. So da farko kana zuwa kawai za ka zo ka saka misali Dawn in extension, kun gani kai shi da kansa zai wannan zai kawo maka ga Dawn Validator Chrome extension, kawai sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, amma kar ku manta wannan muna amfani da browser ce ta Mises browser, which is kaga kun ga ita ce wadda za ta taimaka mana mu yi ayyukanmu na Web3 a kai. So da farko zai bamu links da yawa. So wannan links na farko ɗin, wannan Dawns mai alaman za ku gan shi kamar cable yana tafiya ko kamar ɗan wani tana ko wani maciji haka yana tafiya. Wannan ɗin nan shine wanda ake so mutum ya click a kan shi. Idan ka yi click a kan shi, kai tsaye kawai zai gwada maka wani wuri, add to Chrome. To ba shi kaɗai ba, in Grass kake so ka yi running node ɗin shi, idan ma wannan Gradient ne, in ma menene, in Five, in waye ne, duka wa'innan networks ɗin da ake wannan na DePIN project ɗin da ake ta maganan a zo a yi running node, a yi running waye, a kunna extension, a yi waye, duka haka ake yi. Kawai searching za ka zo ka yi, sai ka yi searching kawai, sai ka zo ka danna add to Chrome. Idan ka yi clicking akan add to Chrome ɗin nan zai gwada maka "Do you want to add your extension?" Idan sai ka danna waye okay, yes, shikenan, sai ka zo zai yi adding. Idan ya adding sai ka zo zai gwada maka remove from Chrome. Tunda yanzu nan ya gwada maka add Chrome, so zai gwada maka remove from Chrome. Idan ma bai yi ba sai ka daɗa buɗe wannan ɗinka ya kasance ta koma kamar like in a desktop view. So sai ka zo nan misali tunda already ka sa masa add to Chrome. Idan baka gan shi a nan ba, still sai ka sake komawa. Amma already kun ga nawa ni gashi nan ya riga da ya hau. So ba sai na koma ba. So nan in kuka lura extension ne da dama wanda nake amfani da su. Wasu wallet ne, wasu kuma ina amfani da su domin running node. Kamar yanzu kun ga Grasslight node ɗin nan ana phase 2 wanda za a ci gaba da running har mutum ya riƙa samun wani abun da ya samu. So kai tsaye kawai sai ka zo ka taɓa wannan Dawn ɗin tunda kai Dawn kake so ka yi using da shi. In ka zo ka taɓa kan Dawn ɗin nan zai baka dama sai ka shiga cikin extension ɗin. Kun ga gashi nan yana ce mana "Welcome to the Dawn Validator system." Sai kawai ka danna continue. Kana danna continue, tunda a matsayinka nan na wanda yake sabon register ba ka taɓa registration da shi Dawn ɗin ba, abin da za ka zo ka yi kawai sai ka danna register. Nan wurin misali sunana Brima, sai ka zo ka saka nan misali ya email ɗinka, sai ka zo ka saka misali email address ɗinka, ka sa email address naka, ka saka password ɗinka, strong password ɗinka da komai da komai. Misali nan wurin ka sa password ɗinka wanda kake ganin cewa is normal kana amfani da shi kawai, shi kenan sai ka wuce shi. Sai ka zo ka repeating password ɗinka a nan. In ka yi repeating password ɗinka, misali ga wannan password ɗin, amma make sure kar a manta a saka strong password wanda zai kasance ya abun nan ya yi abin da ya kamata ya wuce. So sai ka zo kawai nan wurin sai ka yi pasting referral code. Zan ajiye referral code ɗina a ƙasan wannan bidiyo ɗin so da duk wanda ya kalla kawai sai ya abun nan ya using da referral code ɗina ya joining. Idan ka ga dama kuma kana da wani referral code za ka iya amfani da shi sai ka yi joining, ba lallai ka using da nawa ba. So sai ka zo kawai ka danna create account. Kana danna create account zai wuce maka. In ya wuce maka nan wurin akwai wani verification captcha wanda ake using verifying ɗin bot hakan nan. So idan yayi verifying ka zo ka taɓa shi zai baka dama sai ka create account. So create account ɗin nan zai baka dama sai ka samu ka tsallaka ka samu su tura maka code ta email ɗinka ka samu kai verification. Bana son bidiyon ya riƙa tsayi sosai sosai. A bidiyo na gaba in sha Allahu dan ɗauka a daidai nan wurin so that na sake samu na mana bidiyo ta yadda za mu fahimci yadda za mu yi registration wannan DAO ɗin har mu kasance mun fara running node.